Sanarwar Majalisar Tsaron Ƙasa ta Iran. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ana sanar da al'ummar Iran masu daraja, masu ƙarfi da jarumta cewa maƙiya a wannan yaƙi na zalunci, rashin adalci da keta doka da suka ƙaddamar kan al'ummar Iran sun sha mummunan kashi mai girma wanda ba za a iya musantawa ba, shan kashi mafi muni a tarihi da ya girgiza su ƙwarai. Ta albarkacin jinin shahidan juyin juya halin musulunci, musamman babban jagora Ayatollah Imam Khamenei, tare da jagoranci da shiriya na jagoran juyin juya halin musulunci kuma babban kwamanda Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei, da kuma jarumtakar mayaƙa, Iran ta samu babbar nasara tare da tilastawa Amurka karɓar sharuɗa 10 da ta gabatar. Wannan shiri ya haɗa da dakatar da kai hare-hare, ci gaba da ikon Iran a mashigar ruwa ta Hormuz, amincewa da shirin Iran na inganta makamashin nukiliya, cire dukkan takunkumi, kawo ƙarshen wasu ƙuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya, biyan diyya ga Iran da kuma janye sojojin Amurka daga yankin. Muna taya al'ummar Iran murna kan wannan nasara, tare da jaddada cewa haɗin kai, juriya da shugabanci mai hikima suna da matuƙar muhimmanci har sai an tabbatar da sakamako na ƙarshe. A cikin kwanaki 40 da suka gabata, Iran da ƙungiyoyin ƙawancenta sun kai hare-hare masu tsanani ga maƙiya, hare-hare da ba za a manta da su ba. An lalata ƙarfinsu, kayayyakin more rayuwa da dabarun yaƙinsu har sai da aka bar su cikin ruɗani da rashin mafita in ba miƙa wuya ba. A farkon yaƙin, maƙiya sun yi tunanin za su iya murƙushe Iran cikin sauri, har hakan ya jefa ta cikin yanayi domin tilasta ta ta miƙa wuya. Sun yi kuskure wajen kimanta ƙarfin Iran, suna zaton makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa za su gaza, kuma Iran ba za ta iya kai hari a wajen iyakarta ba. Har ma sun yi zaton za su iya rusa ƙasar gaba ɗaya, su kwashe albarkatunta, su jefa ta cikin hargitsi. Sai dai, duk da asarar da aka yi, mayaƙan Iran da ƙawayenta sun mayar da martani mai ƙarfi da tarihi zai daɗe yana tunawa, wanda ya tilasta maƙiya daina tunanin sake kai hari a nan gaba, da haɗin kai da ba a taɓa ganin irinsa ba. Iran da ƙungiyoyin ƙawancenta sun ƙaddamar da ɗaya daga cikin mafi girman hare-haren haɗin gwiwa a tarihi kan Amurka da gwamnatin Sahayoniya. Sun kusa rusa kasancewar sojojin Amurka a yankin, sun jawo asara mai yawa tare da kai hare-hare masu muni a wurare da dama, har da cikin yankunan da ake riƙewa. A cikin kwanaki 10 kacal, maƙiya sun gane cewa ba za su iya cin nasarar wannan yaƙin ba, sai suka fara neman tuntuɓar Iran domin neman tsagaita wuta. Majalisar ta ƙara da cewa, muna ba da bishara ga al'ummar Iran cewa kusan dukkan manufofin yaƙi sun cika, kuma jaruman 'ya'yanku sun jefa maƙiya cikin matsanancin rauni da ƙasƙanci na tarihi tare da shan kashi mai ɗorewa. Sakamakon sadaukarwar mayaƙa, maƙiya sun shafe sama da wata guda suna roƙon a dakatar da harin Iran. Amma tun daga farko, shugabannin ƙasar sun yanke shawarar cewa za a ci gaba da yaƙi har sai an murƙushe su gaba ɗaya, kuma an kawar da duk wata barazana ta dogon lokaci. Iran ta ƙi amincewa da duk wani wa'adi da shugaban Amurka, tana mai jaddada cewa irin waɗannan wa'adi ba su da wani tasiri. Babban matakin da Iran ta ɗauka shi ne ci gaba da wannan yaƙi har sai an ƙarfafa nasarorin da aka samu, tare da kafa sabon tsarin tsaro da siyasa a yankin bisa ƙarfin Iran da cikakken ikon mulkinta. Bisa wannan, za a gudanar da tattaunawa a Islamabad domin kammala yarjejeniya cikin kwanaki 15. Iran ta gabatar da shirin sharuɗa 10 ga Amurka ta hannun Pakistan, wanda ya haɗa da sarrafa zirga-zirgar mashigar Hormuz ƙarƙashin kulawar Iran, dakatar da yaƙi da dukkan ƙungiyoyin ƙawancen Iran, janye dukkan sojojin Amurka daga yankin, kafa tsarin tsaro da zai tabbatar da ikon Iran a mashigar Hormuz, biyan diyya gaba ɗaya ga Iran, cire dukkan takunkumi da ƙudurin Kwamitin Tsaro, sakin dukiyoyin Iran da aka daskarar a ƙasashen waje, mayar da duk waɗannan sharuɗa dokar ƙasa da ƙasa ta hanyar ƙuduri mai ɗorewa. Firayim Ministan Pakistan ya sanar da Iran cewa Amurka ta amince da waɗannan sharuɗa a matsayin tushen tattaunawa. An yanke hukunci cewa za a gudanar da tattaunawa na makonni 2 a Islamabad bisa waɗannan sharuɗa kaɗai. Wannan ba yana nufin yaƙi ya ƙare ba, sai an tabbatar da cikakken aiwatar da sharuɗɗan. Za a fara tattaunawar tare da cikakken rashin yarda da Amurka. Kuma dole ne a ci gaba da haɗin kan ƙasa tare da ci gaba da nuna farin cikin nasara. Tattaunawar da ake yi yanzu wani ɓangare ne na yaƙin ƙasa baki ɗaya, don haka ana kira ga dukkan al'umma, masana da ƙungiyoyin siyasa su mara baya, tare da gujewa duk wani abu da zai raba kan jama'a.
Idan wannan nasara ta fagen daga ta koma babbar nasara a siyasa, za a yi murna tare. In ba haka ba, za a ci gaba da yaƙi kafaɗa da kafaɗa har sai an cimma dukkan buƙatun ƙasa. Hannayenmu na kan abin kunama, kuma da zarar maƙiyi ya yi kuskure kaɗan, za mu mayar masa da martani da cikakken ƙarfi. Haɗa rahoto, Muhammad Bala Afuwa, ni da na karanta Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.